Baba Suda, Sarkin Labari.
Sai ya lallabo haɗi da raɓe-raɓe, hamma da ɗan soshe-soshen ƙeya don kawai a bashi dama ya koyi aiki ko kasuwanci. Amma da zarar ya fara, wato wuyansa ya kauri, sai ya fara bijirewa umarnin oga.
Kuma su nuna cewa kai baka isa ba ma ko kai baka iya ba.
Wasu kuwa yaya ne ma na sunna, amma da sun fara girma sai su fara yi wa mahaifan nasu yadda suka ga dama wajen ƙin bin umarninsu.
Ta ce zo kai min kaza, sai ya ce gaskiya mama na gaji ko umma na gaji.
To fa masana halayyar ɗan adam irin su Dr. Roba na Jami'ar Bayero sun ce wata halayya ce ta ɓoye asalin zahirin yadda halayyar mutum take don kawai a yarda da shi a karin farko.
An gano cewa idan mutum ya fara jin yana da wani matsayi ko kariya, ko kuma cewa ba za a kore shi ba, ko kuma yana jin shi cewa ya riga ya samu wata kariya, halayyarsa kan canza.
Ita kuwa hukumar Hisba wawa ta daka akan wasu masu taɓara.
Yanzu suna hukumar Hizba ana ja musu kunne.
Muna kuma tafi da fannin mu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan muna sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai suna na Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Mai magana da yawun rundunar tsaro ta Anti-Phone Snatching Force da ke nan Kano, SK Ibrahim Garba Ahmad, ya ce yanzu haka jami'an su sun dawo aikin yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile ta'ammali da kayan maye bisa yunƙurin gwamnatin Kano na magance ƙalubalen da suke fuskanta. A nan kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin ya buƙaci ministan ayyuka David Umahi ya soke aikin kwangilar da ya bawa kamfanin da ke aikin titin Kano Gwarzo zuwa Dayi. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
Yanzu kuma sai ra'ayin da ko turo ta shafinmu na Facebook kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda aka so yin aure tsakanin wata bazawara mai 'ya'ya da kuma kuɗi a hannunta da wani saurayi mara sana'a, kuma tun kafin a kai ga yin auren aka rabu dutse hannun riga har ma ta kai ga zuwa kotu, tare da zakada Nasir Khalid Abubakar.
Cikin saƙonnin ra'ayoyin da kuka turo mana, mun fara da saƙon Salihi Muhammad Fage da ya ce mutuwar zuciya ce take kai samari wajen su. Shi ko Baba Rabilu cewa Baba Suda, daman motar kwaɗayi wajen tsayawarta tashar wulaƙanci ne, dukansu son zuciyarsu ne ya kai su. Ita ma Maman Zai nata ra'ayin ya zo daidai da na Baba Rabilu, sai dai ta ƙara ta ce ta ga santalelan yaro, don haka ƙwarya ta bi ƙwarya sai a zauna lafiya. Sha'aibu ta taukura ga naka ra'ayin kai ma da kace to ai dama kowa ya sai rariya ya san za ta zubar masa da ruwa, to ya aure zai yiwu da marasa sana'a? Abdulsalam Jibrin Bagadawa, ga naka ra'ayin da kace dama Baba Suda wannan ai ganganci ta yi dama, amma tun da yanzu ta gane shi kenan. Ibrahim Ilyasu Ɗorawar Sallau kace Baba Suda sarkin labari, gaskiya wannan labari ba zai wa wannan matashi daɗi ba, sai na taya shi jaje. Naziru Salisu Adam shi ma cewa ya Suda sarkin labari, wannan saurayin dama can lashamoni ne, ba soyayyar gaskiya ba ce. Adam Abubakar, ga naka ra'ayin da kace ha ha ha, shi dai kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Ra'ayin Justice Gidado Ibrahim cewa ya son zuciya ne. Asiya Awal Hussein ita ma ce ta yi Allah kyauta. Isa M Rake cewa ha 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 ha, Allah kyauta. Mu karkare da ra'ayin Sunusi Sani Dala da ya ce ai kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido, matasan wannan zamani suna son jin daɗi amma ba sa son motsa jikinsu, su kuma zaurawa idan babban mutum ya zo musu gudunsa suke.
Sannu da ƙoƙari Nasir, jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin al'umma, musamman matasa da mata, kan nuna tsantsan biyayyarsu a tashin farko lokacin da suke neman samun shiga a wajen koyon sana'a ko kasuwanci ko kuma aiki na kamfani ko na gwamnati. Haka ma mata, budurwa ko bazawara kan nuna kulawa da biyayya mai tarin yawa kamar babu gobe, wato dai tamkar ba za a daina ba.
Har kuma a samu abin da ake so idan mai neman sana'a ne ko aiki, wato dai ya samu, idan budurwa ce ko bazawara ita ma ta yi wuf da abinta. Amma tun kafin a ci Talata da Laraba a tafiyar, sai waɗancan ɗabi'u na raɓe-raɓe da san a yi duk su gushi ko kuma su ja baya mutuƙa, domin takan kai jallin a bawa mutum umarni amma ya ƙi, wato dai na yayi ko ya bari. To haka su ma mata a cikin gida da tafiya ta fara tafiya sai su daina ba da kulawa da ta dace a ce suna bayarwa ga mazajen nasu, musamman ma a ce akwai rabuwa tsakani, sai hankalin ya tattara ya koma kan 'ya'yan. Wai rayuwa kenan. Mai sauro, na san kana sane da cewa magina kan ɗauki yara aiki, haka ma kanikawa da teloli da kafintoci da sauran masu sana'o'in hannu duk sukan ɗauki yara a matsayin 'yan koyo kafin daga bisani kuma a yaye su. Amma da an fara tafiya sai su birsuna wa idanuwansu toka, su dinga ɗaukan masu gidajen nasu ba komai ba. Wato dai sun tashi daga cikin JJC, kamar yadda su da ya ji ana gaya wa sabbin ɗalibai a manyan makarantu. Kasancewar su ma a cikin masu koyan akan ce da wasu sun fi jaki aiki. Amma fa lokacin da suke farko-farko ko kuma baƙi ba su waye ba. Dangane da hakan ne abokin aiki Adam Abakar Inda Lahi ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka taɓa ɗaukan yaran ta hanyar su horar da su domin su iya sana'a ko kasuwanci.
Wannan abu haka yake, muna samun irin waɗannan a harkar mu ta aiki, musamman mu da muke harkar aikin gini. Za ka ga yaro ka zo ka ya zo ya nemi taimakon ka da ka lebura, ka raine shi shekara da ɗaya haka, ka ji tausayinsa, ka mai da shi mutum, ka koya masa aiki, ya zama ainihin ya koyi sana'a ta hannu. Daga baya sai ka ga idan ka kirawo yaro ma aiki, sai ka ga baya so ya zo, ko kuma an ka ce ga aiki ya je ya yi wa wani, sai ya nuna ma shi fa kamar ba wahalalle ba ne, saɓanin irin haka. Ni kaina na samu irin wannan wanda daga ƙarshe dole na haƙura da shi.
Tabbas ana samun irin waɗannan yaran wayanda za ka koya musu sana'a, daga baya kuma su nuna cewa kai baka isa ba ma, ko kai baka iya ba, ko kai baka da wata kima ko daraja ko mutunci a idanuwansu. Ni kaina hakan ta taɓa faruwa a kaina, saboda ni ina sana'a aski ne. Yaro ne mahaifinsa ya rasu, a gurin ya cewa yayyensa da yan uwansa cewa da Allah a roƙe ni, shi ma yana so ya zo shagona ya koyi aski. To daga sanda ya ga ya fara iyawa, an fara ban masa ma sana'a cewar ya gwada. A wannan lokacin ya fara yi, daga baya sai ya fara nuna cewar yes, shi ma ya zama sarkin kansa ko kuma ya zama ɗan kansa, ba zai zo ba sai ya ga dama.
Ita kuwa wata uwa cewa ta yi, a yanzu ba ma wai yaran da aka rena don a koya musu aiki ba, a'a, 'ya'yan da ka haifa ma a cikinka masu ƙananun shekaru da ba su fi 7 ko 8 ba, sai ka sa sa abu meme su ƙi.
A gaskiya yanzu abubuwan da 'ya'ya suke wa iyaye wallahi yana da ɗimbin yawa. Ɗaɗan shekara 7 uwa za ta ce masa zo ka siyo min kaza. Da zai je ya siyo mata, ya kuma sake dawowa ya siyo mata, ta ce zo kai min kaza, sai ya ce gaskiya mama na gaji ko umma na gaji. To su kansu iyaye maza suna da wata rawa da suke taka, dan yanzu yaro wani tari mazaje idan kine wa ɗan faɗa sai ya ce kin fiye damun yaro. Su ma kuma matan su ma suna da wani abu, idan uba yana tsanani akan ɗansa, uwa sai ta nuna gaskiya ita ma ranta bai mata daɗi ba. Mu a tasowar mu ɗan maƙoci da ɗan maƙoci, idan maƙocinka ya zo ɗanka yana ba daidai ba, wallahi shi zai hukunta shi.
Don jin ko me yake sa ake samun irin ɗabi'ar, Jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ta yi taban alli da masanin halayyar ɗan adam ɗin nan da zamantakewar al'umma na Jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo.
A ilimin sanin halayyar ɗan adam an gano cewa idan mutum ya fara jin yana da wani matsayi ko kariya, ko kuma cewa ba za a kore shi ba, ko kuma yana jin shi cewa ya riga ya samu wata kariya, halayyarsa kan canza. Yana iya fara nuna girman kai, rashin biyayya ko rashin mutunta wasu. Ko wani abu da ake kira personality trait, wato halayya asali na usul na mutum idan ya bayyana. Akwai wasu siffofin hali kamar son mulki, son kai, rashin tausayi ko saurin fushi, wasu abu da ake kira temper tantrum ko kuma impulsivity da sauransu. Wayannan halayya da farko ba sa nunawa, amma da zarar an ce an zo an saba, sai ga mutum ya fito da su, wanda su kuma wannan su ne ainihin shi. Duk inda ya kai da ƙoƙarin ɓoyewa, yau da gobe, yau da gobe za su fito naturally, ko da ya sani ko bai sani ba. Saboda haka ba lallai mutum ya canza gaba ɗaya ba. A lokuta da dama abin da ke faruwa shine halayensa na asali ne suke fara bayyana bayan ya daina ƙoƙarin burge mutane ko bayan ya samu nutsuwa tare da karɓuwa a sabon muhalli. A cikin ilimin sanin halayyar ɗan adam akwai wata magana da ake cewa lokaci baya canja mutum kawai, Lokaci yana bayyana yadda mutum yake ne a zahiri, saboda haka yau da gobe ta ƙi wasa.
To fa Dr. Rogon bai tsaya ya faɗa halayyar tasu ba, a'a, sai da ya gangara ya ba su shawara.
Ina kira ga al'umma, duk sanda za a yi wani hulɗa da take buƙatar mutunci ko mutuntaka da wani, to kada a yi shi da farko, a tabbatar da cewa an bibiye shi a hankali, halayyarsa ta fito, sai a yi amfani da wannan halayyar tasa da aka yi observing over time.
Malam Murtala Adam Jilawa ɗaya ne daga cikin malaman addinin Musulunci a nan Kano, mun tuntuɓe shi kan ya kamata a ce al'umma suna yi idan suka samu shiga a wajen da suka daɗe suna nema don koyon sana'a ko kasuwanci, ko ma a ce mace a gidan mijinta, dangane da ladabi da biyayya.
Addinin Musulunci ya tsara mana tsarin shugabanci, kuma an ɗora wa shi wanda duk ya zama shugaba gare ka za ka zamto mai ɗa'a gare shi. Tarbiyyar Musulunci shine da wanda Allah ya sa ya zama shine jagoran ka, shugabanka, to za ka zamto mai ɗa'a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan musulmi akwai ji da biyayya. Wannan umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam cewa wanda duk ya zama shugabanka za ka yi masa ɗa'a, umarnin manzon Allah ne kuma umarnin Allah ne. Allah ta'ala da kansa ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulul amri minkum. Da haka wanda suke jagorancin ku, ko a wani ɓangare ne, a gurin aiki ne, a gida ne, a wata mu'amala ce, aka ce shine shugaban ku, za ku zamto mai sauraron sa, masu yi mishi da'a. Wannan tarbiyyar Musulunci ce haka. Da haka kuma su waɗanda suke ƙarƙashin wasu, imma a gurin sana'a ne ko a ina ne, to irin wannan da'ar da kai da haƙurin da kai shine fa matakin nasararka. Sannan ka zamto baka da da'a, baka biyayya ga shugaba, baka yi wannan, to Allah zai cire wa wannan aikin naka ko sana'ar taka ko mu'amalar albarka.
To labarin dai shine jigon rahotannin shirin na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano, har ma da kada Adam Salisu Ahmad ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Za mu fara da saƙon Baita Abubakar Dotsa, inda ya ce, fata na dai Allah ya sa wannan kira ya je inda ake so ya je cikin sauƙi saboda shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to amin. Abba mai Barcelona Ringimawa shi ka farawa da Suda ka tabo inda yake min kaikayi Alkur'an, amma dai bari na yi shiru kar a ce na ce a comment section. To ai dama comment section an bashi ne domin ka faɗi ra'ayin naka. Bashir Bello Suleiman gurin gawa shi ma dai cewa yake yi, tab, Allah ya tsare mu bijirewa iyayen gidanmu, amin. Ita kuwa Khadija Zulkifulu cewa take yi, Allah ya kyauta, to amin summa amin. Ita ma dai Aisha Dauda cewa ta yi, Baba Suda Allah dai ya shirye su. Maryam Ɗanliti ta ma dai cewa take yi, eh, gaskiya da yawansu haka suke yi, sai a dinga ladabin gangan, kuma wannan ba daidai bane ba, amma yana da kyau iyayen gidansu su dinga kyautatawa yaran da suka ɗauka. Duk wanda zama ya haɗa ka da shi ya kamata a yi haƙuri da juna. Za mu karkare da saƙon Tasu Ibrahim, inda ya ce, Allah sarki Baba Suda, ni gaskiya shiru ne, ba ni da aure balle na tabbatar. To fatan mu dai Allah ya kawo lokacin da kai ma zaka shiga daga ciki.
An gai da Adam. To yanzu dai ya iya cewa ta faru ta ƙare, wai an wa mai dami ɗaya sata, domin dambarwan nan da ta faru har ake zargin dattijan ɗan siyasan nan kuma tsohon alkali Hamza Usman Darma ya yi sibil da baka har ta kai shugaban kotu, inda a Laraban nan aka so gurfanar da shi a kotun majisiri mai lamba 2 da ke zamanta angon Noman Salan. Kasancewar babu mai gabatar da ƙara, hakan yasa aka ɗaga zuwa wannan Alhamis ɗin. To fa kotun ta cinye, zaman bai yiwu ba. Ashe ana can gaban kwamishinan 'yan sanda ana tattaunawa domin samar da sulhu, tunda dai shi sulhu alheri ne. To yanzu dai haka ta tabbata sulhun ya samu, har ma kuma dattijo Hamza Usman Darman ya bayyana cewar shi fa ba zai ƙara taɓa martabar masarautar Kano ba. Dama kuma dalilin kenan da yasa aka yi ƙararsa, kasancewar ana zargin ya yi ɓaɓatu da suka taɓa martabar mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, har ma da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mun zauna tare da CP, kuma duk ɓangarorin biyu sun yadda kan cewa daga yau duk hayaniya da ta kama akan masarauta a rufe ta, domin ba za mu iya zama ba tare da masarauta ba. Kuma wannan roƙon mutane don Allah, Annabi da ya ce man kana billahi falyaqul khairan aw liyasmut. To duk mun yadda kuma mun tsaya akan wannan matsaya, kuma in Allah yadda abun duk da ya taɓa mutunci na masarauta ba za a sake ji daga wajenmu ba. Kuma tun jawabi na na baya na ce idan jawabin da na yi ya ɓata mutane su mun afuwa.
Barista Badamasi Gandu shine lauyan da ya jagoranci shigar da karar, wanda kuma ya bayyana cewar yana kare wata ƙungiya da take kare tarihi da al'adun jihar Kano. Shi ma fa bayan kammala sulhun ya magantu, duk da dai ya yi togaciya cewar fa sai sun koma sun yi taɓin alli da wanda ya kamata a ce sun yi taɓin allin da su kafin a ce sun janye ƙarar kwata-kwata.
Cikin taimakon Allah an je kotu, daga baya aka dawo bacin an zauna a nan Bompai ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda, an yi maganganu na maslaha. Shi a wannan rubin ya zo ya zauna ya yi bayani a gaban lauyansa da 'yan uwansa kan cewa a yi haƙuri, duk wata matsala da ta shafi masarauta ba zai ƙara shiganta ba, ya batta daga yau har abada, kuma ya yi masarauta addu'a, ya yi jihar Kano addu'a. Wannan abu za mu je mu ci gaba da duba shi sakamakon mutane suna ta faɗar ra'ayinsu da kuma ragowar membobinmu na ƙungiya da stakeholders, za mu je mu tattauna abinda muka samu matsaya, sai mu zo mu janye ƙorafinmu, amma har yanzu ƙorafinmu yana nan.
To Allah kyauta, da fatan idan an ciza za a dinga busawa. Ita kuwa hukumar Hizba a nan Kano ta ci gaba da aikinta na Operation Kau da Baɗala, har ma kuma sun samu nasarar kama wasu matasa da dama da zargin aikata abubuwan da ba su dace ba a wurare daban-daban. Kamar yadda makaddashin babban kwamandan na jiha Dr. Mujahideen Aminu Dina Abubakar ya wasu da ƙarin bayani.
Hukumar Hizba ta yi da mikiya Alkanemi Sut wanda yake Haya Gusau, ta tattaro waɗanda suke abin da bai dace ba, ta wuce kan BK Road, ta samu wasu ma, ta wuce Ɗanbare da layin Shisha, inda ta tattaro su gaba ɗaya su kasance maza shida mata 10, wanda yanzu suna hukumar Hizba ana ja musu kunne. Alhamdulillahi, dukkan su ba wanda ya taɓa shigo hannu, wannan ne lokaci na farko. Idan irin wannan abu ta samu, muna jan hankalin su, mu kira iyayensu, mu zauna da su, mu ba su counseling, sannan mu itifaki da su a yau da takin na ba sake yin wannan mummunar ɗabi'a ba ta baɗala, sannan mu sake su ko mu sa ido a kansu har sai mun ga sun miƙe.
Yayin da hukumar Hizba ta baza komarta, ita kuwa hukumar yada ilimin manya ɗaukar gabarar kawo ƙarshen tallace-tallacen yara barkatai ta yi. Domin yanzu haka ta samu nasarar horar da yara masu dama wanda suka kai sama da 400 a yankin Saberi na ƙaramar hukumar Gwale, domin su tsaya da ƙafarsu har ma su yi karatu tare da sana'a, kamar yadda shugaban hukumar Dr. Binta Abubakar ta yi ƙarin bayani yayin bikin ba su tallafi da shaidar kammalawa a unguwar ta Saberi.
Alhamdulillah, kamar yadda muka yi muku alkawari wata 6 da suka wuce, ran da muka zo muka buɗe wannan ajin na 'yan talla, muka ɗauko uniform muka baku, ɗan abubuwan da ba a rasa ba a cikin jakar nan da kuma jaka na karatu da kayan karatu. An muku alkawarin cewa idan kuka yi karatun nan wata 6 za a zo a yaye ku, a baku certificate, sannan a baku tagomashi na ƙarin jarin wannan kayan da kuke saidawa. Alhamdulillah, cikin ikon Allah yau Allah ya tabbatar mana wannan ranar. Kun yi karatun nan tsawon wata 6. Me kuma ake yi yau? Za a yaye ku, a baku certificate, sannan kuma a baku tagomashin jarin.
Su ma wasu daga cikin yara 'yan tallan da suka amfana da tagomashin sun nuna godiya da jin daɗin su.
Sunana Jamila Isaac Yaya. An bani certificate ne da kuma kyauta a cikin makarantar da aka samu ta Agency for Mass Education Kano. An koya mana karatu da rubutu da kuma sana'a, kuma sannan an taimaka mana wajen ba da kyauta da za mu ɗora jari.
Kyautar me?
An ba mu kyauta ta kuɗi.
Sunana Khadija Muhammad Nura. Kyauta ce daga wajen gwamna akan ilimi. Sai dai mu yi godiya.
Da fatan laya za ta yi kyan rufi. Yanzu kuma sai fanninmu na tare da takadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne kan yadda muka shiga sabuwar shekarar Musulunci a Talatar nan. Har ma gwamnatin Kano ta ba da hutu a matsayin Kano garin Musulunci, wanda hakan ya sa muka zagaya cikin al'ummar musulmin da tambayar ko yau nawa kenan a watan ɗaya na shekarar Musulunci?
Wallahi ni ban sani ba.
Baka san yau nawa ga wata ba?
Allah ya ban san yau nawa ga wata ba.
Kuma ka san an shiga sabuwar
Na san an shiga sabuwar shekara.
Na sani.
Yau nawa ga wata?
Yau muna 3 ga wata.
Yau 18 ga watan Musulunci.
Malam Ali Ɗan Abba, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
To yau muna 3 ga watan Almuharram, hijira na sallallahu alaihi wasallam 1448. Ya zama wajibi mu dinga yawaita aiki da kalandar Musulunci, domin shine addinin da Allah ya zaɓa mana, kuma mu musulmai ne. Ya kamata yaro tun yana ƙarami a ɗabi'antar da shi aka yi matasa ku karkata kan wannan tsarin.
A cikin littattafai da rubuce-rubucen duk da kuke yi, ya zama na cewar kuna bibiyar watannin musulunci ta yadda za ku riƙe yau nawa ga wata, wani wata ne, wace shekara ce.
To sun makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Da haka ne kuma za mu gargare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani da me sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Husna Suleiman Ɗanladi da taimakon Abdulkadir Muhammad Tukuntawa suka sarrafa na'ura suka kuma sada ni da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.